Al'ummar Zamfara za mu yi.
Gayyar mata a yau ba sai dai ku yi dindike.
Canjin canji yau jihar Zamfara za mu yi.
Ku zo ku gaba dan ba za mu yi da dabin ku ba.
Canjin canji.
Mu da sauraron mu da wayanda za su kalle mu a nan gaba. Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke kawo muku shirarruwa daban-daban. Kuma za ku iya samun mu a kafafenmu inda muke yada bayanai na zamani, kama daga YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da WhatsApp da dai dukkan wata social media da ake yi. Kuma za ku iya samun mu a duk inda kuke a faɗin duniya. A yau muna karɓar bakuncin Honorable Aliyu Sa'idu Ɗan Sadau, wanda aka fi sani da Honorable Aliyu. Mai girma ɗan takarar gwamna ne a jam'iyyar NRM mai alamar ƙudan zuma, inda muka gayyato shi kuma ya shigo a cikin wannan studio namu na shiri na Harshenka Alƙalinka. Muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Ya barka ka dai Yusuf.
To, mai girma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NRM.
Na'am.
Wannan shine karo na farko da ka ziyarci wannan gidan TV. Da farko za ka faɗa masu kallon mu da sauraron mu sunanka, saboda Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi.
Na'am. Sunana Aliyu Sa'idu Ɗan Sadau.
A takaicen takaitawa, shine karo na farko kamar yadda ni gabatarwa a can baya. A takaicen takaitawa, muna son ka faɗa ma al'ummar jihar Zamfara tarihin rayuwarka, ba don kuma don masu tasowa su yi koyi da kai da kuma irin abubuwan da ake son ka cimmawa a nan gaba.
Na'am. Na farko ina miƙa godiyata ga Bahsan TV na bani dama in zo gidan talabijin ɗinsu don tattaunawa akan wasu abubuwa da suka shahe ni, suka shahi jihanmu da kuma maganar takarata. Kamar yadda na gabatar daga farko, sunana Aliyu Sa'idu Ɗan Sadau. Ni haifaffen jihar Zamfara ne. An haife ni a garin Ɗan Sadau a 14 ga watan Disamba 1985. Kuma na fara karatu na primary a IET Sokoto daga 1988 na fara har zuwa 1996, tun daga nursery har primary school na kammala. Kamar dai da aka saba duka, a kowane a kana karatun boko ana hada da karatun addini. To haka dai farko dai ma karatun allon shi aka fara yi a gida, haka har aka shiga primary school. Muka gama primary school 1996, na koma Kaduna inda na yi secondary school daga 1996 zuwa 2003. Daga 2003 na ƙara na kammala secondary school ɗina, na samu certificate da ake samu na secondary school. Daga nan kuma na garzaya Usman Danfodiyo University, inda na karanci harka ta wanda abin da ake cewa chemistry, kamar haɗe-haɗe na industries. Yes, to daga nan kuma tun wancan lokacin da na yi NYSC kamar da kowa ke yi in ka kammala digiri, na ci gaba da ma'amaloli na kasuwanci da noma a garin Ɗan Sadau da kuma Abuja, ina harkokina na yau da kullum. Ni a taƙaice dai ɗan kasuwa nake mai zaman kanshi.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji takaitaccen tarihin shi Honorable Aliyu Sa'idu Ɗan Sadau. Gashi yanzu Allah ya kaddare ka da shiga siyasa gadan-gadan, wanda za mu iya cewa muna ganin fastocinka a cikin garin Gusau da kuma waje. Yanzu gashi kana ɗaya ga cikin 'yan takarar NRM, kuma kai ne za ka wakilci jam'iyyar NRM a matakin gwamna.
Insha Allah.
Wani tabbaci za ka ba al'ummar jihar Zamfara? Mun san kana ɗaya daga cikin matashi, na san yanzu kila babu wani matashi ma mai takarar gwamna a jihar Zamfara.
Na'am.
Wani shirarruwa ne ka bullo mana da su wanda za ka ciyar da al'ummar jihar Zamfara bisa da halin da take ciki, kama da tsaro, kiwo, ilimi da dai sauransu?
Na'am. Eh to, kaman yadda kowa ya sani, wanda ke ba jihar Zamfara ba kawai, arewa maso yamma, ba mu da babban abun da ya addabe mu wanda ya zama mana annoba irin wannan matsala ta harkar tsaro. Ba mu da wata matsala ta fi ga wannan. Harkar nan ta matsalar tsaro ta sa noma ba yiwuwa, kiyo ba yiwuwa, harka na kasuwanci na yau da gobe a cikin jihar nan bai yiwuwa.
Ɗiban ma'adinai ma gwamnatin tarayya ta dakatar saboda duk waɗannan matsaloli. So idan ka lura, kwata-kwata jihar ta tsaye take cik, in banda abubuwan da ake allocation da ake bawa daga gwamnatin tarayya, babu wani harkoki da ake yi na harkar kasuwa ko a kasuwanci na matasa ko kuma wani abu. A taƙaice dai za ka ce duk inda ka bi a Zamfara za ga gungun matasa babu aikin yi. Me ya kawo wannan matsalolin? Rashin kulawa na gwamnati na ta gano ga matsaloli kuma za ta shawo kan matsalolin nan. Muna ganin wannan gwamnatin kamar ta gaza na shekara 3 da abubuwan nan da ake yi, kuma har yanzu an kasa warware matsalolin nan. Idan za a jawo matasa a jiki, a ba su sana'a yi, a sha wannan matsalolin na tsaro, a mai da hankali a kansu, a yi su tsakani da Allah. Duk wanda ke cikin hulɗin nan, ko ɗan uwa ko ya yake kusanci da kai, a hukunta shi in an kama shi da hannu a ciki. To ina tabbata maka abubuwan da ke addaban mu a jihar nan, in Allah ya yarda, idan Allah ya ba mu, to wannan matsalolin ba da daɗewa ba za su kai ƙarshe da izinin Allah.
To mai girma ɗan takarar gwamna, kasancewar mutane suna faɗin cewa a can kwanakin baya, za mu iya cewa shekaru da suka wuce, wanda shi mai gida Sanata Sa'idu Muhammad Ɗan Sadau shi ne ɗan takarar gwamna. Kuma yanzu Allah Subhanahu Ta'ala ya kaddara kai ne. Wanda mun san cewa jam'iyya suna ta yi kuwa cewa a nemo ɗan takara, kuma kwatsam sai mun haganka. Wasu na faɗin cewa wai abin ya koma family and friend. Ya za ka ce game da wannan maganar?
Eh, abun ba ya koma ba family and friend ba ne ba. Ai asali wanda ya kamata ya takarar gwamnan ai jayewa ya yi, kuma an ba floor a buɗe, kowa ya zo ya sai form ya yi takara. Babu wanda ya zo. Ni na ji cewa eh, ina da sha'awa da wannan abun, saboda ina tunanin idan Allah ya ba mu, muna kyautata zaton za mu yi ma al'umma adalci, kuma waɗannan matsalolin suka addabi jihar mu, in Allah ya za kai ƙarshen su. Babu wanda aka dakatar daga sayan fom na gwamna. Wanda ya sai fom ɗin ya ce ya jaye bai yi. Babu wanda ya zo, lokaci na ƙurewa. Sai na ce maka yana duk da ina matashi, ina da tabbaci da tarbiyyar da aka yi mani da magabata da muke da su, to in Allah da idan Allah ya bani, zai iya kawo shawo kan matsalolin. So ba magana ta family and friends ba ne ba. In ka lura, shi mai girma sanata, shi mahaifina, ai ba ka ganin shi cikin hulɗoɗi na siyasa, yana gehe. So ban tunanin wannan abin is family and friends.
To yanzu idan Allah ya kaddara Allah ya baka wannan nasara a 2023, saboda an ce mulki na Allah ne, kuma ga Allah ake neman shi.
Na'am.
Wani matsala za ka fara tunkara a jihar Zamfara, bisa kasancewar matsaloli sun muna yawa, kama daga harkar ilimi, tsaro, da harkar dai ga sunan dai abubuwa?
Yes. Eh, to kaman duk wanda zai je ya dawo, idan ba zai faɗa maka zai fara shawo kan matsalar tsaro ba, to bai shirya aiki ba. Kamar da tun da baka wancan bayanin, shi matsalar tsaron nan shine lalle lalle dole abin da ya kamata mu haɗa kanmu da kowa da kowa, da talaka da manomi da ma'aikaci da gwamnati da alƙalai da ma'aikatan tsaro, duka sai mun haɗa kai. Abu ne wanda yanzu ya ci kowa, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun ba a magana. To in ka shawo kan wannan matsala ta tsaro, to sai kuma a fuskanci hanya kuma wadda za a ba matasa aiki, inganta ilimi. Ilimi yana da muhimmanci. Da yawa yaran mu ga sunan an ƙara SSCE, ba ma result ɗin ma, tunda gwamnati ma an ce ba a biya ba, ba ma result ɗin, balle ma mutum ya matsa gaba. To wa'annan idan ba mu yi ƙoƙari mun biya musu kuɗin makaranta su je su yi karatu, to za a tsaya gidan jiya. Idan Allah ya ba mu, abin da za mu yi na farko shine idan yara sun koma makaranta, iyayensu halin da ake ciki ba su iya biya musu kuɗin makaranta, su ma ba su iya ɗaukar lalurar karatunsu. Abin da za mu yi shine mu ɗauki lalurar karatunsu. Ai an taɓa yi lokacin Yarima na mulki, muna university, biya muna kuɗin makaranta gwamnatin Yarima take yi lokacin. Kuma a duk wata ana ba mu scholarship na naira 5,000, sai a haɗe muna wata 6 kaga 30,000, a baka 30,000. So waɗannan abubuwan, shin kuɗi ne suka daina shigowa asusun gwamnati da gwamnati yanzu ba ta iya yi, da waccan gwamnatin tana iya biyan kuɗin makaranta ma yara? So idan muka yi wannan, in Allah ya yarda, ana karewa kuma ka sama ma mutane aiki. Ma'aikata su ma a duba albashin da ake, albashin yanzu 30,000 minimum wage da ake cewa ma bai isa. Minimum wage ɗin nawa buhun shinkafa yake? Buhun shinkafa a Hausa ma ya kai 26,000, 27. To in ka sai buhun shinkafa, a ce mutum kana da 'ya'ya a ce shidda, ya buhun shinkafa zai ishe ka? Ga 'yan uwa, ga waye.
To don haka wannan ƙarancin albashi da ake magana 30,000, dole shi ma in ma gwamnatin ta tabbatar da shi din, dole idan Allah ya ba mu yi revising mu gani miyane ne, ta ina gwamnati za ta iya samun wasu hanyoyi da kuɗi za su shigo a ƙara musu albashi, ba 30,000 ɗin nan ba, aƙalla ko da 40 ne a ƙara da leave grant ɗin da ake bayarwa. Tun da wannan gwamnati ta shigo ta bayar sau ɗaya, ban na an ƙara bayarwa. To wa'annan abubuwan in Allah ya yarda, cikin taimakon Allah, akwai tsohin ma'aikata waɗanda sun permanent secretary. Yanzu akwai irin su Alhaji Abu Magaji, tsohon permanent secretary ne. Ai ko wurin shi zaka je ka tuntuɓa, to ya za a shawo kan wannan matsala ta albashi, su duba su gani me ke shigowa, ta ina za a samu wasu hanyoyi, sai ka inganta albashin ma'aikata. Ina ganin in Allah ya yarda za ga jiha ta dawo da martabata da aka san da ita can da.
To masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kamar yadda muka faɗa muku, a yanzu dai muna tattaunawa tare da ɗan takarar jam'iyyar NRM mai alamar ƙudan zuma, wanda shine Honorable Aliyu Sa'idu Ɗan Sadau, kuma shine ke takarar wannan. Kafin mu je abu na kusa da ƙarshe, duk da yake lokaci na hararan mu.
Na'am. Na'am.
Gashi yanzu an buga gangar siyasa wanda za mu iya cewa kowa yana da dama tun daga shugaban ƙasa, gwamna da dai sauransu, wanda za mu iya cewa kakar siyasa ce.
Na'am. Na'am.
Za mu ce ƙila ƙasa ko sama da kwana 100 da wani abu za a gudanar da zaɓe.
Na'am. Eh.
Gashi muna da 'yan takarkari guda biyu wanda za mu iya cewa masu ƙarfi da dai sauransu, kama daga shi gwamna mai ci Honorable Dr.
Eh. Na'am.
Bello Muhammad Matawallen Maradun da kuma shi Dr. Dauda Lawal Dare. Ya za ka tunkari wa'yannan mutanen har kuma ƙila maybe kama bitin nasu, ko kuma a ƙarshe dai ma Allah ya baka nasara ka samu, ya za ka tunkare su tun daga gwamna da shi Dauda da ya sauran 'yan takarkari abokanka haka?
Na'am, eh, magana kaka take, duk ɗan takara komin ƙanƙantar shi ba ka rena shi, komin ƙanƙantar ɗan takara duk yadda yake, kuma duk yadda jam'iyya ta yi ƙarama, ba ka yanke ƙamna cewa ba ka iya kada wanda ke kai. Ai akwai misalai da yawa a ƙasar nan kuma a jihar nan. Minority a 2011 ai APP, ANPP so Abdulaziz Yari sun kada Mamuda, kuma ana ganin cewa a'a ba su iya, ba su iya, kuma Allah ya ba su. Amma menene su Abdulaziz Yari suke da har Allah ya ba su nasa suka ci zaɓe? To shi zaka duba gani. Na ɗaya, sun imani da Allah cewa Allah shi ke ba da mulki, kuma Allah shi ya ba su. Ba faɗi ba kawai a baki, ya zama na har cikin zuciya haka abin da yake. Na ɗaya, mu mun imani da Allah na cewa Allah zai iya ba mu mulkin nan. Ba magana kotu ba, ba kotu ba. Allah mun imani da zai iya ba mu wannan mulkin. Shine mun kyautata niyyarmu. Na biyu kuma, duk tsare-tsaren da ake yi na cin zaɓe, duk mun riga mun yi tsare-tsare. Tun da kama kan yin posta, yin billboards, tuntuɓa da neman goyon baya wurin matasa. Ina faɗa maka tun lokacin da aka ce suna ne ɗan takarar jam'iyya, to abun sha'awa matasa suna ta kira cewa kai ne mai ƙarancin shekaru a cikin tafiyar nan, muna goyon bayan ka. To wannan abun yana ƙara ƙarfafa mana gwiwa na cewa in Allah ya da 2023, to matasa da mutanen al'ummar jihar Zamfara in Allah da ni za su zaɓa, ban da tambaba, ban da haufi, in Allah da kuma Allah zai ba mu.
To mai girma Honorable, muna godiya, sai dai a can baya na ɗan manci wani abu.
Na'am. Na'am.
A galibi ga irin wannan al'adar wannan tattaunawa mukan tambayi mutum yanayin iyalan shi, ƙila maybe matan shi da 'ya'yan shi da kuma abin da ya fi so na abinci haka da sauransu.
Na'am. Na'am.
A gefen iyalai baka faɗa mana ya gudanar da abun nan da sauransu ba.
Eh. Eh to, ni na yi aure, ina da iyali kuma da matana biyu.
Na'am, na'am. Masha Allah,
Matana biyu, ina da 'ya'ya huɗu.
masha Allah.
Eh, kuma daga dangane da abinci,
Wane abinci ka fi so, ƙila shinkafa ko tuwon dawa ko masara ko me?
eh, a gaskiya na fi son tuwon shinkafa da miyan kuka.
Wannan miyan kuka.
Wannan miyan kuka shi na fi sha'awa. Abun sha kuma na fi son tsamiya wanda ake ce ma tamarin ku, to na fi son eh shi ne.
Tsamiya. Eh, okay. To da ƙarshe cikin minti 2, wane saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Eh, saƙon da nake ga shi ga al'ummar jihar Zamfara, kowa ya ji a jikin shi kuma kowa ya san abin da ake ciki. Sai mu duba mu ga inda aka hito. Shin da inda aka hito zuwa yanzu an samu wata mahita? Yanzu mutane ke menene za su faɗa muna? Babu abin da ba su ce muna ba. An samu mahita? Idan an samu mahita, eh, muna jin daɗin mulkin da ake muna, to sai mu ƙara zaɓen su. Idan kuma mun san cewa eh, mun ji a jikinmu, to ga mafita ta zo. Ga jam'iyya ta ceto, kuma Allah ya cece mu.
Amin, amin.
To, muna godiya masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba. A nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Aliyu Sa'idu Ɗan Sadau, wanda shine ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NRM mai alamar ƙudan zuma, kuma jam'iyya wadda ta samu nasara a 2015, wanda ta samu ɗan majalisa na farko a tarihin Najeriya. Muna godiya bisa ga wanga lokaci da ka bamu.
To, na gode.
Ka halarce mu.
Na gode.
Wassalam.